Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan rana ta yau, inda za ku ji mu ɗauke da rahotannin labaran Hausa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar kamar yadda muka saba kawo muku a kowace rana. A yau ma, masu saurare, muna tafa da wasu muhimman rahotannin labarai daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar ƙarƙashin jagorancin wannan mulki na sojin CNSP, mulki mai farin jini mai adalci. A sahun farko shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma Firaminista Ali Lamine Zeine. A cikin rahoton za ku ji gangamin taro da aka gabatar, wato domin ceto ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da kama wannan soja na CNSP, inda al'umma kwansu da kwarkwatansu suka fito domin nuna kishi ga wannan mulki na sojin CNSP da kuma murna na korar Faransa da kuma wato nuna ƙara wato jaddada al'umma su tsaya kai da fata domin 'yancin ƙasar nan na Nijar ya tabbata, domin watsi da wato Turawan Faransa da ma ECOWAS da take ƙoƙarin ta kawo abin da yake na ba daidai ba, domin Nijar ta samu cikakken 'yanci. Za ku ji irin kiran da aka yi a wajen wannan gangamin taro da aka yi. Haka zalika, daga ɓangaren siyan cimaka kuwa da gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta CNSP ta ƙaddamar, ana ci gaba da siyan wannan cimaka kama daga hatsi, dawa da dai sauransu a wajen al'umma, wato cikin farashi mai tsada, jaka wato 25, domin a adana shi a rumbun tsimi. Nan gaba idan wato an fuskanci hali na matsi ta ɓangaren abinci, gwamnati za ta fito da wannan abinci ta siyar da shi a jaka 13. Kaga kenan kamar kyauta aka baka. Wannan abin farin ciki ne kuma tsarin abin ne wanda ya dace. Haka zalika, ta fuskar noma kuwa za ku ji yadda abubuwan ke wakana yayin da mai martaba Sarkin Dogon Dutse da kansa yake gudanar da wannan noma, inda babu shakka ya bayyana irin alfanu da kuma irin yadda wannan noma za ta kawo babban ci gaba a ƙasar Nijar, inda ya kira ga wato a tashi a yi noma. Haka zalika dai, a cikin wannan rahoto dangane da batun yi wa ƙasa addu'a, za ku ji yadda ake ta gudanar da saukar Alƙur'ani da alkunutu domin Allah kare wannan ƙasar ta Nijar daga sharrin makiya da ma AES, bisa yadda ake ƙoƙarin sai an kawo abin da yake na cuta, domin Allah Ubangiji ya kare ƙasar daga sharrin Faransa da ma dukkan makiya Yahudawa. Waɗannan da masu rahotannin labaran, masu saurare, sai ku gyara zama domin sauraron abin da muka tanadar muku. Gashi ku saurara.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da sanar da ku cewa a ƙarƙashin oda ta musamman ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ne, ofishin ministan da ke kula da al'amuran sufuri da kuma gine-ginen hanyoyi ya ƙaddamar da waɗansu ayyuka na gyare-gyaren hanyoyi a birnin Yamai. Unguwanni da dama sun ga irin aikin da ake yi, inda ake rufe ramu daga hanyoyin, wani wurin kuma akan ɗauki tsawon wato hanya a gyara ta saboda jin daɗin rayuwar al'umma. A safiyar yau ɗin nan abokan aikinmu tare da wata tawaga ta ofishin ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi sun zazzagaya a wuri-wuri inda ake gudanar da wannan aiki don ganin yadda aikin yake gudana da kuma jin ra'ayin jama'a.
A hanya da gaskiya hanya ba ta yi, hanya kusan dizan ma ba ta yi, amma yanzu kai alhamdulillah, gaskiya hanya lahiya lau, ana bi ana komi lahiya lau dai, babu wani matsala. Mun gode ma Allah kuma mun gode ma shugabanninmu da sun samu sun ka tuna da wagga hanya sun ka gyara muna ita. Alhamdulillah, muna roƙon Allah ya ƙara ba su sa'a, Allah ya kama musu, Allah ya kare su. Yannan kuma ba nan ɗaya muna gani duk cikin gari ko ina ana ƙoƙari a gyara. Muna roƙon Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a, Allah ba su ƙwarin gwiwa wanda zai sa ko ina duk ko ina hanyoyi su zo lahiya lau.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman a safiyar yau ɗin nan ne ya kaddamar da tsarin nan na musamman na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, tsari na babban gandali da.
Sunan reshen jihar Yamai. An gudanar da bikin ne a unguwar Sagiya tare da halartar gwamnan jihar Yamai, Brigadier Janar Asman Abdu Haruna, da kuma shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Bararraki, wacce ta taka rawar gani sosai kamar yadda kuka sani a cikin sha'anin wato tallafawa da kuma ba da taimako sosai a cikin wannan tsari na Babban Gandari, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin kalaman da minista ya amfani da su a lokacin ƙaddamar da